Tarihin, tarihin sanannu, sanannu, tarihin, tarihin sanannu, sanannu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ci gaba da karatunmu a cikin Suratul Qalam. Za mu ɗora daga inda muka tashi, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ba mu nasara da kuma fahimta. Na'am, bismillah malik.
نون والقلم وما يسطرون.
Na'am. Allah ce yana rantsuwa da wannan kifi nun. Wakila haza harafun min hurufil hijahiyya. Wasu malaman kuma suka ce a'a, ai wannan harafi ne daga cikin hurufil hijahiyya Allah yake rantsuwa da wannan nuna ɗin. A wani kalami aka saman lawu bil qalam. Allah ya ce ya rantse da alƙalamin ƙudura, lama fihi min albayan wa huwa waqi'un ala kulli alqalam yaktubu bihi. Ko kuma Allah yana rantsuwa da dukkan wani alƙalami da ake rubutu da shi. Wa ma yasdurun, da kuma abin da alƙalamin yake rubutawa, ai ma yaktubuhu nasu, abin da mutane suke rubutawa da alƙalamin, min al'ulumi, na daga ilimin muka. Ma anta bi ni'mati rabbika, ai innaka ya Muhammad, innaka ya Muhammad, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, innaka kai, ma anta baka zamo ba, bi ni'mati rabbika, da ni'imomin da Ubangiji ya maka, bi majanun, baka zamo mai a kalmar da suke ambatanta a kanka cewa ta mahaukaci. Allah sai da ya kawo rantsuwa domin ya kare annabi daga wannan mummunar kalmar da jahilai suke ɗora ta a kansa. Sai Allah ya ce ya rantse kai baka zamo mahaukaci ba da ni'imomin da Ubangijinka ya ni'imta su da ya ni'imta ka da su. Allati an'ama biha alaika, wannan wadda Allah ya ni'imta a gare ya ni'imta ta gare ka, wa hiya nubuwati, ni'ima ta farko ita ce ta annabta, war risalati, da manzanci, ammatin gaba ɗaya. Buri'a, ka kuɓuta, minal junun, daga hauka har abada. Wa inna rabbaka, wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Ai a gare ka sawabun, akwai lada, alama ta hammalta min al-asqal, akan abin da ka ɗauka na daga nauyaye-nauyaye, nubuwatin, nauyin annabta, wa qasiyatin min anwa'i shada'id, da kuma sauran nauyaye-nauyaye na tsanance-tsanancen da ake fama da su a cikin addini. Akwai ajarun lada gairi mamanun, ai gairi makdun, wadda ba ta yanke ba, aw la yamannu bihi alaika min jihatin nas, kuma ko kuma wadda ba za a yi maka gori, za a goranta maka akan ta ba daga cikin mutane. Annabi ya ɗauko nauyin halitta. A wani littafi na wannan bawan Allah a Malam Alfazazi, Yake cewa awa fa kulli majadin lilwara wa jalalatin, awa fa kulli majadin lilwara wa jalalatin. Yace annabi ya ɗauko nauyin halitta gabaki ɗayanta, ya ɗauko nauyin halitta dukanta. Sai ƙara gaba sai ya ce wa jalalatin, har ma nauyin Allah. To akwai sakamako mai girma na daga nauyaye-nauyaye wanda annabi ya ɗauko na cika aikin Allah. Sannan kuma Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Alma'ana innaka ala khuluqin ladhi amara Allahu bihi fil Qur'an. Sabat fi sahih an Aisha annaha sa'altu an khuluqin nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat kana khuluqul Qur'an. To kai Allah ya ce la'ala khuluqin azim, kana akan girman, kana akan halitta mafi girma, ko kuma kana akan hali mai kyau mafi girma akan halin kowa. Wakila alma'ana innaka ala kulkin allazi amaraka Allahu bihi fil Qur'an, wanda Allah ya umarce ka da shi a cikin Alqur'ani. Sabat, wannan ya tabbata fi sahihi, ya zo a cikin ingantaccen hadisi, anna Aishatun, ya zo a cikin Sahih Bukhari, lalle na Aisha annaha sa'alat, an tambaye ta an kulkin nabi, akan halin annabi sallallahu alaihi wasallam, faqalat, sai ta ce kana kulkuhi alquran, ta ce halayensa su ne alqur'ani. Ya duba alqur'ani da abin da yake gani a ciki, to wannan shi ne halayen annabi. Yawwa.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am. Allah ta'ala ya ce fa sa tubsiru wa yubsirun ya Muhammad. Ai al ma'ana.
Tarihin, tarihin sanannu, sanannu, tarihin, tarihin sanannu, sanannu.